أعوذ من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Allah yau Allah ya kawo ga watan Rabiul Akhir shekara 102 bayan hijirar manzon Allah alaihi salatu, ranar da ke daidai 24 watan 11 shekara 2000 ta miladi. To alhamdulillah, irin wannan muna littafi al wanda lafashi Imam Malik. Mun tsaya fasali magana fi awqat fil awqat, fasali na lokutan sallah. Fasali yana da mai kamar sauran duk fasali littafi ko jumla cikin shi tana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga wanda yake so ci addinin shi. Sannan nan abu ya riga ya ama Annabi alaihi ta hanyar cewa ga sallah ga lokacinta ko lokacin inna salata mu'minina kitaban mawqut. Sallah ta kasance akan lokaci, kitab abin da ta wajibi, mawqutan wanda yake ga lokacin shi. To yanzu wannan littafi zai koya mana lokutan sallah. Tul mukhtar. To wannan lokutan nan an shi biyu sallah. Zababben lokacin da aka fi so shine al-mukhtar, wato mukhtar ko zababben lokaci wanda aka fi so. Sannan akwai waqtud daruri, wato lokaci na lalura. Kowace sallah tana da lokaci da kuma lokacin ta na lalura, wato sai dai in lalura za ka jinkirta sallah wannan lokacin, amma jinkirta ta har zuwa laluri, wato kana da laifi. To in kuma lalurin ne ya wuce, sallar wannan yini za ka yi ba, sai dai ka yi ramkon sallar da ta wuce ka, domin sallah ta wuce ka babban hasara. Amma duk da haka sai ka rama wannan sallah da ta wuce ka. Yanzu wannan littafi zai koya mana lokutan sallah. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Babu wani ibada yanzu da yake muhimmanci kamar sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu imaduddin, ita ce addini. To ita kuma sallan nan ba ta sai lokacin ta yayi. Duk wanda ya sallah kafin lokacin ta sallah, duk wanda ya sallah kuma bayan lokacin ta ya wuce da gangan, da zunubi, amma kuma dole sai ya rama wannan sallah. Ashe ya kamata musulmi da yake ya san ciwon kanshi ya kula da al'amarin sallah. To alwaqtul mukhtar, lokaci wanda ke zaɓaɓɓe sallah az-zuhr. An fara da sallar azhar, shine min zawali shamsi ila akhiril qama, daga gushewar rana daga tsakiyar sama, shine zawali. Zala ya zulu zala, wato in lokacin da rana take tsakiya a sama, lokacin da mutum inda tana saman kanshi ya duba ƙasa sai ya ga kamar ya taka inuwar shi, yana take da inuwar shi. To shi wannan shine lokacin da rana kabadis sama tana tsakiyan, wato hanta na rana na. To duk lokacin da za ta karkata daga tsakiya shine zawali. To lokacin farkon lokacin azahar kenan, karkatar rana daga sama ila akhiril qama, har zuwa lokacin da inuwar mutum za ta yi daidai da tsawon shi, shine alqama, akhiril qama, daidai da tsawon shi, iyakan lokacin muhtari da aka zaɓa ma azhar kenan. Ya zai mutum ya ƙane inuwa ta kai daidai da tsawon shi? To malamai suna kwatanta abubuwa, amma abin da ya fi sauƙi shine in an san tsawon mutum ko ya samu sanda aka yanke ta daidai tsawon shi. Saboda haka lokacin da inuwar shi, tunda rana tana fitowa ne daga gabas, inuwar shi za ta faɗi a yamma kenan. Sai a ajiye sandan nan ta taɓa ƙafar shi, a ga iyakan tsawon sandan in yayi daidai da inuwar shi, shi kenan lokacin muhtarin azahar ya kawo ƙarshe. Ana so a yi sallah azahar tsakanin gushewa zawali.
Zuwa akhiril qama shine lokacin da ke zaɓaɓɓe na sallan azahar. To a cikin wannan lokacin nan ma muhtari awwali waqtiha, a cikin muhtarin kuma daga yin zawali aka fi so. Domin an tambaya Annabi sallallahu aka ce cikin abubuwan da Allah ya so ayyuka shine ya ce yin sallah a farkon lokacinta daga yin zawali. Ashe kun ga masu jinkirin sallan azahar, ko da ke suna yin ta cikin lokacin muhtarinta, amma wanda suka yi ta daga zawali, to wannan sun fi samun lada. Sai dai in an yi don wani abu da ake kira at-tabrid, wato in akwai tsananin zafi aka yi ɗan jinkiri domin yanayi ya ɗan sanyi. Saboda haka in an yi jinkiri bayan zawali kaɗan don rana ta yi ɗan sanyi, mutane su iya fitowa su yi sallah, to shi ma wannan yana cikin sunna da ake so. To sai ya zo muna ya ce mana wal muhtar lil asr, lokacin da yake zaɓaɓɓe na sallan asr shine min ila isfirar, ila isfirar, ila al isfirar. Ita kuma sallar la'asar daga wannan lokacin da aka samu ƙama, wato inuwar mutum ta yi daidai da tsawon shi, to la'asar ta shigo ita kuma. Yaushe har yaushe? Har zuwa rana ta fara yin sanyi, ta yi fatsi-fatsi, ta yi wato ruwan goro, ta rage wannan jaɗin nan, to lokacin ne laluri na sallar la'asar. An ce in mutum na tsaye ya ɗaga fuskan shi zai iya ganin rana da idon shi ba tare da ya ɗaga kai ba, to lalle wannan shine ƙarshen lokaci na sallar la'asar. To sai ce wadarurihuma, lokutan nan da yake na lalura na su biyu, sai haɗa azahar da la'asar, domin lokacin darura su haɗe yake. Ya ce ila ghurub, wato ila ghurubi shamsi, har zuwa faɗuwar rana. Kun ga kenan nan an yi musharaka tsakanin azahar da la'asar a lokacin daruri, shine daga ita azahar tun daga ƙama, wato lokacin da inuwar mutum za ta yi daidai da tsawon shi, har zuwa faɗuwar rana, lokacin lalura ne na azahar. Ita kuma la'asar daga ƙama, shine lokacin da inuwar mutum za ta yi daidai da tsawon shi, har zuwa faɗuwar rana, ita ma duk lokaci ne daruri na sallar la'asar. Shine ya ce wal muhtar lil maghrib. To wane ne lokacin da aka zaɓa aka fi so a shari'a a yi sallar maghriba? Shine ce qadru ma tusalla fihi ba'da shuru'iha, wato kwatankwacin lokacin da mutum musulmi yake buƙata ya sallaci sallar magariba raka'a huɗu masu surori, gajerun surori, bayan ya cika sharaɗin yin sallah. Misali shine aka ce a ƙaddara ma mutum yana buƙatan yin wanka domin ko janaba ko wani abu. To lokacin da mutum zai yi wanka, in ya ƙare wankan nan ya zo ya sa tufan shi, ya fuskanci alƙibla, ya yi sallah, ya sallame har ya ce assalamu alaikum, wannan lokacin shine lokaci muhtari na sallan magariba. Gajeren lokaci ne. Shi yasa aka ce wanda sallar jama'a bata same shi ba ta magariba, amma ya riga ya yi shi kaɗai, to ita kaɗai ce ba za ka sake sallar nan ba da jama'a. Domin har in kai sallar magariba ka sallame assalamu alaikum, to ka samu su suna sallar magariba, to su suna yin ta ne ba cikin muhtarinta ba, halas lokacin ta ya wuce har dai in ka sallame. Shi yasa aka ce ita ba a ramawa. Wal muhtar lil isha. To wane lokaci ne ya zama muhtari na sallar isha'i? Sai aka ce min maghibi shafaqi ila thuluth al-layl al-awwal. Ita kuma daga, domin in rana ta faɗi, in ƙwallon rana ya faɗi, wato in mutum da zai hau wani dutse ko wani babban icce ko wani gini mai tsanani, in yana ganin ufuq, wato sarari, iyakan ƙarshen sarari, to lokacin da zai ga ƙwallon rana ya faɗi ya ɓace, zai ga har yanzu akwai jajajajen ranan. In ya duba hadarin sama zai ga jajaja hadarin yana nan da launin shi ja. Wannan jajajen nan shi ne ake kira shafaq. To lokacin da wannan jajajen nan zai ɓace, ila thuluthul lailil awwal, har zuwa ka raba dare kashi uku, kashi ɗaya na farkon nan, to shine lokacin muhtari na sallan isha'i.
To wadarurihuma ila tulu'il fajr. Nan ma kamar yadda azhar da al'asar suka haɗu a daruri, to nan ma magariba da isha'i sun haɗu a daruri. Me darurin su? To ita magariba mun ce har sai an isar da sallan magariba. To daga wannan lokacin ta shiga lokaci waqtin daruri har zuwa fitowar alfijiri, tulu'il fajr, har zuwa fitowar alfijiri. Ita kuma isha'i fa, ita kuma daga thuluthul lailil awwal, in ka kasa dare kashi uku, kashin farko na ɗaya na farkon nan ƙarshen shi, to har zuwa fitowar alfijiri yana cikin lokaci na daruri na sallan isha'i. To yanzu za mu zo kan sallan asuba. Wal mukhtar lis-subhi min al-fajr ila al-isfar al-a'la. Ita kuma sallah asuba lokacinta da aka zaɓa shine daga fitowar ketowar alfijiri. To kuma alfijiri biyu ne, akwai sadiq wa kadhib, akwai alfijiri na gaskiya, akwai kuma na ƙarya. Alfijiri na ƙarya shine wanda can cikin dare kusan asuba sai a ga wani haske ya tashi sama, shine kadhib. To shi kuma na gaskiya, shi hasken haka yake a kwance, a kwance yake, yi gabas ya yamma. Haske ne zai fito kaɗan, ya yi gabas ya yi yamma, yanda za a gan farin hasken da kuma duhun dare sun haɗu. Shi ne hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Shi haka a kwance yake. Shi kuma alfijirin ƙarya haka a tsaye yake, haske yake fitowa. To lokacin da wannan alfijirin zai keto ya fito, to lokacin sallan asuba ya yi. Ilal isfar al'a'la, har lokacin da gari isfar zai waye, gari haske, ba to ba tare da an ga kuma hasken rana ba, garin ne zai waye. An ce asuba gari ya waye, shi ne lokacin sallan asuba. To wa daruriyuhu, wane lokaci na daruri, alwaqt daruri na sallan fajr, sallan alfajr, ila tulu'i shams, har lokacin da za a ga ƙwallon rana ta fara fitowa. An fara ganin ƙwallon rana da haskenta ya fito, gari ya waye da rana, to wannan lokacin daruri na sallan asuba ya yi. Saboda haka ya ce wal qada'u fil jami'i ma wara'a zalika. Qada'u shine ramkonnuwa, wato rama sallah, ramawa. Kana rama wani abu ya kubce maka. Duk wanda ya da sallah ta kubce mishi yana da babban zunubi inda gangan ne, amma ba da gangan ba ne, dan bacci, dan wani uzuri, to Allah bai kama mutum da laifin da yake bai iya ƙarfi da shi. Amma wanda ya bar sallah har lokacin qada'in ta, to lalle yana da zunubi, amma kuma ya zama wajibi ya rama ta. To shakin wannan qada'i fil jami'i ma wara zalika, bayan wayannan lokutan da aka gaya maka, da na azhar bayan magariba, la'asar bayan magariba, su ne qada'i. Duk lokacin da zaka yi azhar ɗinka da la'asar bayan magariba, to kana qada'i ne. Hakanan kuma duk lokacin da zaka yi sallan magariba da sallan isha'i bayan fitowan alfijiri, qada'i ne, domin ka bari har lokaci na lalura ya wuce maka. Wa man akhara as-salata hatta kharaja waqtuha fa alayhi dhanbun azim. Duk wanda ya jinkirta sallah har sai da lokacin sallan nan ya gushe mishi, fata waqtuha, ko ya fita, fa alaihi dhanb, yana da wani zunubi azim mai girma, illa an yakuna nasin, sai dai mai in ya kasance ya mance ne, aw na'iman, ko ya kasance yana cikin bacci, ko yana cikin bacci.